Tsafta cikon addini, kwalliya ko cikar ado da kamala. Cikar kwalliya sai da kayan kyale-kyale, abubuwan ado irin na alfarma. Ina sarakuna, ina masu mulki, ina 'yan siyasa, ina 'yan kasuwa. Haka zalika ina samari 'yan gayu masu son su yi wanka kwalliyar su ta haska. Haka zalika masu sa agogo haɗi da gilashi. Ina yi muku albishir, bana kakakku ta yanke saƙa. Domin katafaren shagon Alhaji Yunusa mai agogon hannu da gilashi ya tanadar muku ingantattun agogunan hannu da gilasai kala-kala iri daban-daban. Haka zalika da links irin na hannu kala adon zamani. A ɓangaren agogunan hannu muna da ingantattu kuma dizayin kala-kala kamar Rado, Rolex, Swiss, Alfijir, Alharamain da dai sauransu, wato ingantattu, nagartattu kuma masu kyawo wurin kawa da kuma kwalliya irin ta zamani. Kai dai kare kallonka, ga sunan kala-kala, nau'i-nau'i. A ɓangaren gilasai na sawa kuma, ko su sai irin wanda ranka ke so, ga sunan kala-kala, nau'i-nau'i kamar Coat Eye, Proni, Police da Ramlex. A shagon Alhaji Nusa mai agogon hannu da gilasai muna marhaban da masu sayan ɗaiɗaya ko masu zuwa su yi sari. A ko da yaushe ma'aikatanmu suna haba-haba da kai, suna fara'a da nishaɗi. Shagon Alhaji Nusa mai agogon hannu da gilasai na na a cikin babbar kasuwar jihar Sokoto a shago mai lamba K315. Domin ƙarin bayani ana iya tuntuɓar mu ta wannan lamba 08035987095. Zan maimaita, 08035987095. Muna yi muku lale marhaban ko yaushe sai kun zo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'a masu kallonmu da sauraronmu na ko'ina cikin faɗin duniya. Barka kowa da warhaka da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na Sharhin Dambe. Shiri ne da kan zakuli muhimman batutuwa a zauna a yi sharhi da fashin baki. Muna yin wato fashin baki da sharhi a kan dambe wanda ya riga ya gabata da kuma yin hasashe damben da za a yi nan gaba. Haka zalika muna godiya ta musamman ga ilahirin masu kallonmu na faɗin duniya wayanda suke aiko mana da wato saƙonni na tambayoyi da gaisuwa, wasu suna yi mana addu'o'i na fatan alkhairi, haka zalika da masu ƙalubale. Muna amfani da wannan dama don miƙa godiyarmu ta musamman ga manya-manyan wato masu gidajenmu masu tallafawa don ganin wannan shirin ya samu nasara, musamman Alhaji Nafi'u Dogon Dila na garin Gusau da kuma Alhaji Aminu Fansi Sakkwato da Alhaji Yunusa mai agogon hannu da gilasai. Haka zalika akwai Aminu Abakar ɗan Kaduna da kuma mutanenmu na faɗin duniya. Ba za mu ce sai mun kama kowa da kowa ba. Akwai mutanen Maiduguri, akwai Goyobe, akwai Gombe, sai kuma Kano ta Dabo, Tumbin Giwa, Jalla Babba Hausa, yaro ko da mi ka zo an fika. Masoyanmu na cikin garin Kano gaba ɗaya muna muku fatan alkhairi tare da kyakkyawan zato. Muna godiya da ƙauna da kuma soyayya da ake nuna mana. Kamar kowane lokaci ina tare da Shamsu Shagon Hassan Niga, tsohon ɗan damben Jamus da Kudu wanda Gurma da sun kasa shi ritaya. Shamsu, muna maka barka da zuwa cikin wannan shiri.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ina fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya.
Manya sun kawo sake-sake sun kawo, kuma gumagumai sun kawo. Dan ana ce Tiriko ya zo, a Haru Jaraba ya kawo da shi da ɗan Dunawa, to kuma maye ya zo. Shamsu Mai Takwasara ya kawo, Dogon Kyallu ya sauko, Garko Kurma ya sauko, Shagon Ɗan Ashibi ya sauko.
Tabbas.
Sannan Alin ma ya sauko, amma an ce an kashe mashago Barwa. Shi Ali an kashe mai barwa? Ko dai to an kashe mai barwa?
Babu barwar da an kashe ma Ali.
Tunda an kashe Musa, an kashe mai barwa.
Eh to.
To wani na an mataimaki ne wanda An kashe mai barwa ko?
an kashe ma Ali Barwa. An kashe ma Ali Barwa gaskiya.
Yaƙi ya ɓaci kenan tun yanzu.
Wallahi tallahi an kashe ma Ali Barwa.
Shamsu.
Musa shi Ali yana tsaye an kai Musa wannan kisan.
An kashe mai barwa tabbas.
Sosai an buge mai barwa wallahi.
Mu fara diba 'yan kallon jihar Sokoto, Shamsu, da kuma abin nan da za a fara musu yau Juma'a, wato 11 ga watan 12 kenan ko?
12 Allah yau.
ga watan Tara Tara shekara ta 2025 a babban filin wasa na Giginya Memorial a gidan damben Tambuwal Dan Sokoto, inda za a fara shi wannan damben na cin miliyan 1 wanda an ka azama Ali Kanin Bello. Kamar yadda ne bayani na ce manya sun kawo goma goma, sun kawo sake-sake, duk dai sun riga sun sauka. Ya ka ga reaction na 'yan kallo? Shin wannan abin ya gamsu, kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu tun daga jiya, ganin yadda turn out, yadda mutane sun ka hito, ko kuma mu hitowar tasu ba su kai yawan da ake sa ranka ga mutane sun hito don kalli wannan?
To Gaskiya kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu. Saboda ina son muta fahimci cewa wannan damben an yi sanarwar shi.
An yi sanarwa.
Amma ba a riga aka faɗi date kai tsaye ba. Wasu ba san cewa ma Dogo Mai Takwasara da Dogon Kyallu sun sauko don wannan buga wannan dambe ba. Kasantuwar shekaran jiya ba su shigo gidan dambe ba.
Ba su shiga gidan dambe ba.
Saboda sai da daddare bayan ma an tashi dambe suka shigo.
Wannan gaskiya ne.
To amma abinda 'yan jarida za su yaɗa jiya. Jiyan an cika.
An cika jiya gaskiya.
Mutane sun zo. To amma me? Yau ne akan abin da 'yan jarida suka ɗauka jiya na watsawa, yau ne kowa zai tabbatar da ya zai ganin ma idon shiga Ali lalle ɗin ga Dogon Mai Takwasara nan, ga Dogon Kyallu nan. Eh, lalle yaƙin za a yi.
Gaskiya ne.
Kuma akwai yaƙoƙi wanda an fara na buɗe fage waɗanda nake tunanin insha Allahu wasannin sun yi. Saboda Garkuwar Kurma ya bige a Musa shekaran jiya.
Musa Ali Kisa mai kyau mai sha.
Aka zo jiya shi kuma Autan Sani ya bige shi.
Autan Sanin gidan ɗan Kande ya
To gaskiya wannan damben biyu ba ƙaramin jawo hankalin mutane zai yi ba, kuma ni kena dan bayan sun burge ni. Idan na ce sun burge ni, ba ina nuhin wai ai na ji daɗi kowa an bige shi ba. Mostly dambe in ana zuwa 50-50 abin ya fi abin saboda adawa ce ake yi.
Adawa ce tun daga tsakanin Jamus da Burma da ce wannan gaskiya ne.
Ba a son a ce kullum yauwa Kullum wani za, amma ya aka zo yau wannan sun samu sa'a, gobe wannan suka samu sa'a, sai haga abin ya fita ya daidai.
Gaskiya ne.
To gaskiya daidai gwargwado alhamdulillahi, kuma ina kyautar da zaton yau ma to sai wanda ya gani.
Za mu yi magana kan damben Kano shi ma nan, akan wannan damben na Autan Mamman da su ayi kullum da an ka hada su da Garkocin Do bayan ya nan. Za mu duba abin da ya Sakkwato da abin da ya ka tunkara can. Kuma za mu duba kamun laddan shi Shagon Dan Ashibitun da shi ne dan tashin Maraba, kuma gashi ya zo Sakkwato. Za mu duba mu di, amma dai bari mu fara da shi wanga damben da ne fara magana kan shi shansu. Jiya lokacin da shi Ali Kanin Bello ya hito, ya ce ya hito ne don a fara wannan damben tun jiya. A Tambola ya ce a sai yau wannan damben za a fara shi. Amma akwai wani abu da na hankalto daga can bisa kujera ta aiki, Malam Shamsu. An kira Dogon Kyallu, an kira Dogon Mai Takwasara, an tambaye su da wa za a fara. Ya kaga body language din su duka waɗanda sun ka taho don su yi wannan yaƙin ne?
To to Dama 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 Dogo Mai Takwasara.
Ya kaga wasu?
Amma shi Dogon Kyallu da gani ka san cewa wallahi kura ce, to kayan awa da duka ta fara zawo.
Inna lillahi wa
Na rasa da Allah da ganin jikin Dogon Kyallu. Sai da raina ya bani an yi aku wai to wai ko buka bai dawo da yan kayayyaki ne ba.
Suna cikin jikin.
To amma duk da haka shi kashi Dogo Mai Takwasara gaskiya ya irin yanayin jiki ne da diba shi. An tambayi Ali da wa za a fara, ya ce da kowa za a yi kawai ya shigo. Sai aka fara tambaya, to ku da wa za a fara? Sai wannan ya kallo na wannan ya kallo, sai na ce subhanallah.
Sai Sha.
Na ga doki ya shigo, ya zagayo, ya wani sama, ya faɗo. Kai da ke mu da ke nan bakin abin nan buhuwa wanda muke ɗauka.
Gaskiya ne.
Wallahi tallahi ba wasa ba, wani didididim nake ji ƙasa. To da haka wallahi dole dole jikin mutum ya mutu. Ko ni da ke bayan hili na nan da Allah dole hankali na ya tashi, balantana wanda za a zuba mu wannan hannu.
Shamsu, rabona da in ji ƙasa na amsa in mutum na kai gari tun gaba da maye da ison Taraba.
Na da Allah
Musamman gaba da maye, ka san shi in yana gudu gaba ɗaya kamar wuri kamar ƙasa girgizawa za ta yi. To tun jiya rabona in ga mutum na kai gari.
Kai malam. Gaskiya ni dai na jima ni kenan.
Gaskiya ka. Da Bahagon Mahalukin gaba, gaskiya ne. A
Ba zan manta ba shi wannan na gani na ɗan ƙarami tabbas gumi.
Gaskiya ne. Shamsu, damben gada yadda kowa ya nuna, shin Mai Takwasara ya shirya ma damben ga?
To abinda nake so in ce nan
Ba ma Mai Takwasara kawai, kamar daga Mai Takwasara da Dogon Kyallu ga yanayin su sun shirya ma damben ga kamar yadda shi shirya.
To. Kakkamanta a tawowa da Dogo Mai Takwasara ya da Dogon Kyallu, ko ni ne zan yi zo. Dalili ko shine a ko da an bige ni zan samu wani abu.
Gaskiya ne.
Akwai wani abu da Ali ya yi wanda ya kware su jiya.
Ta.
Ya da bayan ya ce yanzu a sai da ya je karɓi speaker, ya ce wurin kwanan shi bai fa shi bai dambe da kowa ba. A zo a yi damben nan, in bige shi za a yi, a bige shi, gobe ya zo ya nemi fansa. Amma za a yi kaza kuma ya ɗaura hannun, kuma damben yake so.
Wannan gaskiya ne, dambe wallahi daga da niyyar dambe ya shigo.
To gaskiya ni abin da ban mamaki shi ne shi Dogon Kyallu ko kusan ma ban ga wani alamu. Sannan ko shi Dogo Mai Takwasara, bayanan da ya karɓi speaker ya yi, abin da yake bayani, shi ba ma damben zai yi ba, shi da Bahagon Manca ne zai dambe hannun da ya daure, ba da Ali ne ba.
Ya yi wani To Kai ko ai ko da Ali ya magana Bahagon Manca har ya riga ya kama Bahago Dogo Mai Takwasara kuma ya baya damba.
To tambaya, wani nan da ya muhimmanci ciki, wani mutane suka zo kallo?
To amma ba a yi sanarwa jiya za a fara ba shansu ko?
A'a, ya yi sanarwa shekaran Ya yi sanarwa shekaran jiya.
Ya yi sanarwa ko? Kai haka ne Tabbas ya yi sanarwar nan. Na tuna.
Duk da ni a raina gaskiya ni kaina na san cewa jiya jiya yana da wuya a ce an yi damben.
Ta. Yana da wuya.
Saboda akwai mutane da yawa waɗanda suna buƙatar damben, akwai waɗanda ba su sani ba waɗanda ya kamata a ce sun sani.
Gaskiya ne.
Tactics ne na sana'a da aka shigo yau an ɗauka, mun ɗauka mun watsa ma duniya, yau kowa ya ga ga dogo nan, ga Dogon Kyallu ɗin nan, ga Alƙanan Bello. Lalle magana ɗan Tambuwal ya yi gaskiya ce, ya yi sanarwa kuma cewa yau za a fara Dogo Mai Takwasara. Amma ka san mi abin da ya ɗaure min kai cikin Dogo Mai Takwasara da shi Dogon Kyallu, babu guda wanda ya zo ya ce a fara da ni. To Ali ya musu wayo nan. Ya yi musu wayo. Ya kamata a ce yadda Ali ya zo ɗin nan, wani ya ciko hannun shi ma zo tsakiyar hili.
Ya dahe
A yi ta bala'i, ya dafa shi, shi mai gidan na a'a, sai gobe, sai gobe, kowa ya nuna yanzu dai a yi to a yi yanzu yanzu. Ya yi buƙata a yi yanzu yanzu. To amma sai ba a samu haka ba.
Gaskiya.
Wannan ni kuma gaskiya bari in gaya ma, na yi tunanin haka za a yi, amma sai gashi ni ga ba a yi haka ba. Wanda a yi hankuri, duk wanda ya dibi jikin wayannan bayan Allah jiya, kai ka san cewa wallahi sun tsorata. Amma me, lalle lalle abin da nake tabbatar ma cewa Ali ya yi musu wayo. Shigowar da ya nuna yanzu yanzu ya zo a yi, tsorata su yi ne ya yi, ya tsorata su. Kuma ba wai wasa ba, in je za a yi wasa Ali shirye yake ya zo nan.
To ai su ma shirye suke.
Wasai ya zo, a ba shirye suke ba. Idan shirye suke, ta ya za a yi a ce da wa za a fara, mutum guda ya kasa faɗin cewa a fara da shi yanzu?
To amma ya ƙarshe ya yi Dogo Mai Takwasara ya ce ya aminta a fara da shi ko zaɓin Tambuwal ne?
Wai a'a, to ai wannan bayan Tambuwal duk ya yi bayanin cewa ba a damben sai gobe ne. Ai bayan ai ko shi Ali ba magana da sai da Tambuwal ya ce ne ba a damben wannan damben yau sai gobe.
Gaskiya.
Lokacin Ali ya zo ya magana. To amma shi Dogo da ya karɓa, ba Ali ya dawo cikin fili ya tsaya ba?
Ya dawo cikin
Da Ali da Dogo ya da Ali ya magana, Dogo ya karɓa ya bayanan da yake cewa su ba su kaza ba, kawai sai ya zo ya ce kai shi komi bai ji, yanzu za a yi shi. Ya shigo, duk wani yaro da zai zo ko wani ya magana a yi ta rigima, kai yanzu za a yi shi, a taho yanzu a yi, a Dogo ya hankuri sai a bashi sai ya dai dage nan, shi ma zai tsoratar da Ali.
Gaskiya ne.
To amma sai ba a yi haka ba, don kai shi Dogon Kyallu ma ba cikin lissafi.
Eh. To duk ba ka ganin gyaran takun haɗa ne, Malam Shamsu?
Ga Dogon Kyallu?
Eh.
A to bai kyauta ba. Abin da ya yi.
Ai mai haƙo bai tada hannu.
A abin da ya gaskiya bai kyauta ba. Ko ni ne na ga da maka.
To da yake kuma ai Dogon Cisco ya taho ya kama shi kuma ya nuna.
Kuma ya ce zai yi.
Eh, damben ya.
Kaga kenan shi dai Alin shi ke tara mai hankali kenan.
Maduba akwai wata jikakka gaba da take ƙasa tun da mun yi magana kan Dogon Ita Kwasara, wadda kawo yanzu ma ita mun sa ran cewa ita ma wannan da kahin ma a fara dambe an share fage an buga da ita shi.
Ni jiya ma na yi tunanin a ce bari a fara ta.
Eh, Musan Ali Kanan Bello da shi da Dogon Kyallu.
Duba da wasu maganganu da Dogon Kyallu ya
Akwai maganganun da Dogon Kyallu ya yi, shi kuma Musa ya nuna ɓacin rai he. Ni na sa ran cewa ko bai yi niyyar dambe ba, gajiya ya ga Dogon Kyallu yana tubewa. Amma ya zauna cikin kaya sai dai ya kalle su ana yi musu kiɗi da dai sauransu. Da kuma kowa san Musa cewa ɗan ayi kullum kullum ne, yau yana yi, gobe ya yi da dai sauransu. Yanayin wasan Musa ya lalace ne.
Ba ga shi kisan da aka yi mai shekaran jiya ba?
Na gani da na shekaran
To wallahi dole dole ya tsaya ce hutawa zai yi. Saboda dai tsakani da Allah ni dai kaga ina kallon damben shi sosai.
Haka.
Amma kisan nan na shekaran jiya, ni dai ban taɓa ganin an yi Musa irin wannan kisan ba.
Hawan da ya shi ne na gani.
Saboda na san Bahagon Tabara ya bige shi.
Yawwa, Bahagon Tabara ya mai wanda ya
Amma ba jice faɗi ba.
Reran ya faɗa haka.
Rikici sai da kafafa ne sun kaɗa.
Eh, amma jicce dai yadda ka san an yi ma Bahagon Umaru nan, wanda kamar shi Musa din sai dai ce kafin a fara bige ni, Bahagon Umaru an ka bige yayi irin wannan faɗuwar. Sai gashi an zo shi ma an yi ma Musa shi ma irin wannan faɗuwar.
An yi ma Musa wannan abin ga.
To jiya kuma na san Musa ya san da cewa Dogon Kyallu ya shigo.
Ya sani.
Amma dai na ya san da cewa ga wanda sun ka zo dambe da shi.
Gaskiya ne.
To gaskiya Musa yadda irin yake jiran Dogon Kyallu ɗin nan, da ya ji ba a yi sanarwa ba je cewa ba ma je za a yi damben ba, kuma yau za a fara ne da Dogo Mai Takwasara da Dogon Kyallu da Ali, sai ya zo sai ya ce to mai gida mu a samu na tunda ba ma gobe shi Dogon Kyallu zai dambe ba.
An samu su ma 200,000 in za su
Ka zo mu yi damben mu, mu zo mu fara yin namu yau. Haka ne tunanin Musa a ce ya zo ya yi.
Gaskiya ne.
To sai ban ga yayi ba, kila kisan na shekaran jiya ne ya tsorata shi ko kuma wani abin nan makamancin haka, saboda kisan nan ya kasu.
Anya Shamsu ba zubin boka ya gani ba da girman boka abin ya ta sama hankali ma Shamsu.
Ha, ai abu guda ne boka ya fi Musa, shine tsayi.
A ya shi tsauke ba da katanci.
A'a, Musa ya fi zama ƙato, yana magana ƙato.
A ya yi shi murɗewa. Ya yi shi zama, amma dai ƙato cika wuri Dogon Kyallu ya yi Musa girma.
In za a diba damatsansu, damtsen Musa ya fi na Dogon Kyallu girma. To amma kuma dai babu gomi din, in ma Dogon Kyallu ya tsorata mutum gaskiya ba a mamaki, saboda dai wallahi tallahi yana da gida da zai tsorata mutum ne.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Amma dai shi Musa ba san dalilin shi ba, kan yanke mutum magana.
Shamsu, in za a yi damben nan da Musa da Dogon Kyallu, ban taɓa tambayar ka ba. Shin waya haka ganin wasan nan?
To, a da over confident nake akan cewa idan aka zo aka yi no of time Musa zai bige shi.
Ta.
Amma akwai wasu abubuwa da suka faru kwanan nan da Musa wanda abin ya ɗaure min kai.
Gaskiya ne.
Kuma na san Musa ba za ka ce mai ya lalace ne ba, saboda me? Saboda Musa ba shaye-shaye yake ba, ba wani abin nan ba. Sannan kuma duba da yayi dambe ai da Yalo Dan Suru, wanda dukkan matsarar damben shi na kamar yadda su Dogon Kyallu da suke, kamar duk tsare-tsare ne haka. Kuma na kisan da ya mai. To amma wanda Dogon Sisko ya zo ya ma Musa da wanda Garkuwar Kurma ya zo ya ma Musa, abin ya ɗaure min kai, kuma gaskiya daidai gwargwado ya bani mamaki.
Me ya baka mamaki, mai ɗaure maka?
Ah, Musa yana da dubarar dambe kamar yadda ka san na ce ma yan ana neman dambe a zo kamar yadda za a yi dambe da Musa da Garkuwar Cindo. Ka san ranar na ce duk wanda bai san me ake kira dambe ba da iya dambe ya zo ya kalli dambe ranar. To ko za a bige Musa, mafi yawan kisan da ake ma Musa ba irin wayannan kisoshin ake mai ba.
Ba irin su ba ne.
Wannan kai tsaye aka riƙa samun Musa kawai ana zuba mai hannu yana zubewa.
Yana tsaye bai motsa ba.
Yana tsaye ya faɗi. To idan har kuskure ne ya samu haka, ko kuma matsala ce ya samu, ko kuma a sanyi ne ya ko lalacewa ya yi.
Gaskiya ne.
To wannan gaskiya abin bai ya ban mamaki sosai, don dai ni gaskiya ban taɓa tunanin haka ba. To amma in za a yi dambe tsakanin Musa yanzu da Dogon Kyallu, bisa ga adalci yanzu ni dai abin da zan ce gaskiya sai an tashi. Gaskiya ban iya cewa ga wani abin.
Yanzu ba ka ma iya cewa ka bawa ni kaso na kaza na hasashen zai bugewa.
To abin da ya sanya shi ne kisan da Dogon Sisko ya mai, ko misƙala zarat kai ko shagon gaba ya mashi.
Duk da ka bar dambe.
Ko wallahi ba a min wannan kisa. Ban san dalilin ina tsaye ina kallon ka, ka zo ka kawo min hannu ba, ina tsaye ina kallon ka.
Kamar bugu guda.
Kuma turmin farko sai da shi Musa ya somar da shi. Gashi tsaye, duk da ya yi dubara tsohon ɗan nan ne, ya lura da cewa hannun nan da Dogon Sisko, sannan ba a ce bugun matacce. Idan ya zo ya same shi, to maimakon a yana sai a yi can.
Gaskiya ne.
To amma mi gaskiya ni damben Musa na ranar gaskiya ya bani mamaki, wanda muna zaune bakin igiya sai da shi Zurkan ne yake ce min wai Shamsu ba kullum Musa ne an kai ba ko wani. Nace to ni nace wani abu ƙarya ce nake kawai.
Gaskiya ne.
Yana iya zahin hannu ne.
Ya shi ma dan dambe ne Zurka ba kaga ba.
Ko kuma kuskure.
Haka ne.
Ko kuma kuskure ya ka samu aka zo aka yi haka nan. To amma gaskiya yanzu in dai za a yi abu guda na sani wanda in ne rabon wannan percentage mutane sai su sha mamaki.
To, ina jin ka.
Ka san na ce ma sai an tashi.
To.
Sai an tashi, ka san abin da ke ne.
To idan ka yi saran duro kake magana.
Idan dai Ah, ba shi ne sare.
To idan za ka
Damben su ban taɓa tunanin kai ba, amma damben su ba a yi kisa ba. Ba su ma dambe ba a yi kisa ba, ba yadda za a yi. Abu guda nake nuna ma cewa Musa dama ce ya daɗe yana faɗi. Yana neman Dogon Kyallo.
Shi kuma Dogon Kyallu ya tabbatar da cewa ba Ali ba ko wani har ko shi Bellon yana yi da shi.
Yana yi da Bello ce.
Kowa over confidence yake ko?
Kware.
To amma me? In za a yi haƙuri. Musa zan ba shi 70, ba Dogo 30. Ka san me yasa? Dogon Kyallu na da wani abu ga dambe wanda can da bai da shi, yanzu na gan shi ga Dogon Kyallu.
Mina na.
Dogon Kyallu da kayan mai bugu ɗaya mai kyau ya same shi, da kanshi za ka ga ya somi.
Zai saki.
Sai ka zo ka yi da shi.
Gaskiya ne.
Duk wanda ya san Dogon Kyallu ba haka yake ba, kuma ni na ina hannu ma bai cika kai daga Dogon Kyallu ba.
Bai cika ba.
Can inda an kai to babu dan wasan da ke ba Ali Kanan Bello wuya iri ne.
Sannan ka mataccen hannu da ya buga fa.
To da yake Bari ka in tona, bari in ka in tanyo magana ka ciki a wuce, amma dai me na san mun taɓa zaunawa wani da ni da kai da wani guda kuka yi magana cewa wallahi inda za a yi ranzar Dogon Kyallu da Ali, har da an ta'ara Ali ya zo yana rawan nan, idan aka karɓi Dogon Kyallu ne, wallahi hankalin mutum tashi zai yi.
lura.
Saboda me ya saboda yana matuƙar bashi wahala, bai ma bari Ali kai ga jikin shi, balantana ma har ya mai wani abu. Amma yanzu Dogon Kyallu kawai sai in ga an kai mai duka, Jiniyo ya mai, Ali ya yi mai, ai kullun ya yi mai, sannan uwa uba Alasan ya yi mai, wanda wannan kamar raba ne ma da yaro ne.
Alasan. Shamsu, in kan lura.
Idan hannun Musa Wallahi ya hina Alasan, ya hina duk wa'annan ƙarfi.
Duk ya hina su.
Kowa ya faɗi da ihu. Sannan in hannu zai zo, hannun Musa wallahi ya hina Alƙanan Bello haɗari, saboda Alƙanan Bello, kamar yadda ake magana damben rata yake, shi Musa wani lokaci idan ya yi buɗa ɗin na ya wani abu, za ka ga sai ya cije baki ne, iyaka ƙarfin shi zai sako duka. Wallahi kamar yadda Tambol ɗin ya ce ko aljani hannun Musa ke da ka, inda ya same shi daidai sai ya faɗi lokacin da za a kafin a yi damben shi da Garkuwar Cindo, kuma aka zo abin da ya faru kenan.
Gaskiya ne. Shamsu, da hadda hannun kisa, gaskiya Dogon Kyallu yana da hannun kisa.
Yana da hannun kisa sosai kuwa.
To amma yanzu kuma gaskiya yakan yi duk da dambensa da Dogon Sharif da irin su wannan, duk ya nuna cewa har yanzu hannun nan nashi mai kyau.
A ni Dogon Sharif ba dan dambe ne, ban ɗauki a ban ɗauki Dogon Sharif dan dambe ne.
A dan dambe ne mana, To dan koko ne.
A dan A a.
Dan solo ne. Ah, dan rawar kalca ne.
A.
Ha to, mana.
Idan na ce dan dambe ba shi ba. Idan na ce dan
To ai yanzu ya ɗan warwado, yana iya ƙoƙari ne kafin Dogon Kyallu ya mai wannan kisa, ya kusan kisa nawa?
A to ya za ka yi zo Dogon Kyallu ya zo ya mai wannan kisan? Dogon Kyallu yanzu wani abu ne.
To zuwa ta ne ko?
Gawai.
Gare shi.
Shi Dogon Sharif? A wallahi kashi ne, wallahi bugu ne.
To.
Ai wai Dogon Kyallu ba ya mutu ne gaba ɗaya ba.
Shamsu, kafin mu dawo Sokoto.
Madambaci ne Dogon Kyallu, madambaci ne. Iyaka dai me gaskiya a lokacin nan. Sannan ni na gaya ma mutuwar jikin shi da na gani jiya, shi yasa zan ce na ba Musa 70, shi na ba shi 30. Ni na tsane in ga ɗan dambe ko na Gurmaɗa ko na Kurko na Jamus in ga jikin shi ya karaya, ban so ni.
Ta. Kafin mu je mu dawo Sokoto, za mu je jihar Kano, Shamsu. Za mu ɗan yi wani duba da wata wasa ita ma mai muhimmanci kuma mai kyawu wadda aka haɗa a wato gidan damben Mamman Bashar Ɗan Liti, wanda shine dambe tsakanin Autan Mamman da shi da Garkuwar Cindo.
Inna lillahi
Garkuwar Cindo ya zo Sokoto, an sa damben shi da garkuwar da Auta, Auta bai zo ba.
Kai.
To Allah ya kaddari gobe idan Allah ya kai mu a wato Asabar 13 ga watan tara shekara ta 2025 za a yi wannan damben a Ado Bayero Square tsakanin Autan Mamman da shi da a Garkuwar Cindo. Ranar Lahadi kuma 14 ga wata za a yi kullun da Garkuwar Cindo. Shamsu, ya kaga Autan Mamman yanzu da lokacin da a Garkuwar Cindo ya mishi wannan kisa? Akwai bambanci tsakanin wannan lokaci da yanzu?
Akwai bambanci, ba ma ƙaramin bambanci ba.
Menene bambancin?
Zan gaya mutane, amma kai kama ni sanin bambancin.
To,
Wanda har rigima yanzu ya kawo. Wanda akwai lokacin da ake tattauna kake bayani cewa idan dai da Autan Mamman zai irin da shanada to kaza. To ko yanzu ko gobe ni ma zan jaddada, in dai yadda Autan Mamman ke damben shi da zai yi, to abin nan akwai haɗari, saboda Autan Mamman lokacin da Garkuwa bige Autan Mamman, shi ma Garkuwa ai ya kamata ya sa da wannan da aran shi. Autan Mamman fa ya dawo ne, ba wai ya dawo da zahin shi ne ba, ba irin yanzu ne ba. Ya dawo, bai dawo da zahin shi ba, amma yanzu Autan Mamman har wani abu na ga yayi wanda ya burge ni, shi Autan Mamman.
To menene, Shamsu?
Akwai dukan da shi a banya mai.
Wanda kamar mutane da yawa suna bayanin cewa Autan Mamman bai cin duka. Akwai dukan da Sha'aban ya yi mai wanda ya ɗauki wannan dukan. Wanda ya nuna kenan cewa lalle lalle yadda ake dubin cewa kawai za a bige Autan Mamman. A ko wancan lokacin da Shagon Kosilaye da shi sun ka bige Autan Mamman din. Na so a ce ai Autan Mamman ya zo nan Sokoto. Ana ta issue, ba wanda ya zo ya kama shi.
Gaskiya.
Ba da time wallahi ni na so a shi Shagon Kosila ya zo ya kama Autan Mamman.
Gaskiya ne.
Amma sai ya jaye gefe. Babu yadda ba a yi ba. Ya ƙi zuwa. Ok, sai na fahimci cewa ok, kenan ƙila sun yi amfani da cewa Autan Mamman ya dawo daga injury ne lokacin. Bari in yi ƙoƙari duk wanda ke buƙatar ya rama ya rama. Amma me bayan nan babu cike bakin da Zazu bai ba akan Autan Mamman. Da ƙarshe me kaga ya faru? Da ya ji duka ba bayan fili a guje ba.
Ya yi ta aron sana'a horo yana tsallaka hili.
To Daga lokacin nan zuwa yau, Autan Mamman daga dawowar shi dambe zuwa yau, kisa nawa ne aka ma Autan Mamman dawowar nan tashi ta biyu? Ya kamata a ce ya mai Autan Mamman kisa 10.
Gaskiya ne.
Lokacin da ya dawo ɗin nan. Saboda akwai wa'anda da yawa Jiraye suke.
Jiraye suke da shi.
Amma ina kyautata zaton daga dawowar Autan Mamman zuwa yau ba mai kisa 10 ba. Ba mai ba, kuma wanda ya dawo daga injury ne.
Anya Shamsu.
Shagon Kosila ya bige shi na sani.
To Shagon Kosila ya yi mai guda.
Bahagon Ɗanladi Geza ya bige shi.
Ba a.
A Dani.
Dani. Kwasara ya
Dani ya bige shi nan Sokoto. Bahagon Alka'oje.
Bahagon Alka'oje
Na sai ya bige shi bakwai.
Ba bakwai bai buge shi.
Biyun Sama'ila ne ko?
Biyun Sama'ila ya
Ya bige shi ya rama to.
Eh. Garkuwar Cindo ya buge.
Garkuwar Cindo ya bige shi. Nawa kenan?
To shidda.
Biyar.
Biyar kenan.
Biyar kenan.
Kisa biyar an kai mai cikin shekara guda tun dawowa Ba su kai 10 ba gaskiya.
To kaga ashe ba su ma kai 10 ba kenan. Kaga biyar ma ne.
Gaskiya ba su
To zan so in tambaye ka, dan Allah, duk wa'annan ɗin nan mai taya in jure irin dawowa ɗin nan. Dan Allah ya ake musu da kisa? Bahagon 'yan sanda duka duka yaushe ya dawo. Shi ba ma rashin lafiya ne yayi ba. Wani ibtila'i ne da wata jarabawa ce Allah ya kawo mai. Amma dawowar shi zuwa yanzu.
An yi mai kisa biyu.
Ka gani?
Shagon a gantsari ya buge shi, kuma Dogo Mai Takwasara ya kashe shi.
To ka gani, kuma ma abin da ke nuna ma wayanda ma suka yi dambe din da shi, wayanda suka bige shi ba cikin zahi ba, wayanda ke cikin zahi ba ne ba.
Wannan gaskiya ne.
Amma Garkuwar Cindo, Shagon Kosila, ko da suka bige Autan Mamman wancan lokacin su suna cikin zahi ne.
Shi Dan Liti ya yi wata magana shekaran jiya a lokacin wurin da suke zuwa suna atisaye, yake cewa wai duk Najeriya yanzu babu mai training dan Autan Mamman inda ya dan dambe ne. Da gaske ne, ka yarda?
Na yadda. Ai shine na gaya ma, na ce ma dukan da Sha'aban ya mai ya ɗauke. Gaskiya na yarda, saboda akwai matsalar da ke faruwa yanzu wanda an samu ci gaba wurare da yawa. Musamman wurin Ɗan Liti, kullum an kan fita a yi training. Abin gwanin sha'awa. Kai, shi yasa ga ina son Kano wallahi. Abin gwanin sha'awa mala.
Sai ma ka je ka kalli dambe, sai ka kalli dambe gidan sannan ka gane abin da ake yi gidan.
Ana training. Ya zan je insha Allah.
To za mu yi abin da mutane sun kahi jiran su ji ma kuma da irin ansar da suke ta jiran ka basuwa. Idan za ka ba da percentage ga kowane ga hasashenka, Garkuwar Cindo da Autan Mamman gobe idan Allah ya kai mu, ina haka saran wannan wasa ta tafi?
Autan Mamman ya bige shi.
Da kashi nawa bisa ɗari?
55-45.
55-45.
Amma ban tunanin wasarsu za ta iya yin draw in some circumstances ake cewa.
Circumstances.
Yawwa.
To amma akwai wata magana da shi Katina ya ce damben nan turmi huɗu ne za a yi su sai an haɗi.
Zai iya draw saboda duk inda za a yi, na'am. To za a faɗi ku. Lalle za a faɗi. Saboda kamar yadda ya faɗi, Autan Mamman ya fi Garkuwar Cindo training. Ni shaida ne ni. Garkuwar Cindo ai bai da jima da barin nan ba.
Da jima da barin nan ba.
Ba wurin training yake zuwa ba komai ba.
To ba ganin shi kamar nature ne, natural ne shi Garkuwar Cindo, dama wannan juriya da daɗewa ana yi shi.
Dama shi yana da wannan.
Haka Allah ya halicci abin shi.
Yana da wannan sosai, dama shi haka halitta ce shi.
To ranar Lahadi kuma akwai ayi kullum da shi da Garkuwar Cindo. Shamsu, kai muna ɗan ƙaramin hasashe kayan mu tare magana.
Ni Kayan makomi na ga jaruntakar Garkuwar Cindo. Wallahi yana burge ni. Saboda Garkuwar Cindo don ka bige shi bai hana mai ya rama kisan da kai mai shi.
Gaskiya ne.
In ka bige a Garkuwar Cindo, Garkuwar Cindo zai rama kisan da kai mai.
In dai kana bashi dambe zai rama.
In dai kana bashi, saboda ai yayi da
Ramadan, Dogon Messi, Kwarai da Zazu.
Ramadan, Dogon Messi, Dan Aliyu, Kai Zazu, thank you. Kuma lokacin da suke rama ga Zazu ɗin nan ma ana kamar dubin cewa ma ai lokacin ya ɗan fara sanyi ne yayi.
Duka ya rama.
To amma ni abin da ke so in gaya mutane wanda za su sani shine Garkuwar Cindo bai ima ba ai kullum. Ka san me yasa?
Akwai wani abu da ke ga ai kullum wanda ba dun da yanayin lokaci ba sai na bugo wata magana da mutane ba su fahimta ba, amma dai ne bari in yi wannan. Ai kullum in dai da yake da dambe ne yanzu haka, Garkuwar Cindo bai iya kai ga cikin ai kullum, balantana har ya doke shi faɗi. Ka faɗa duk wanda ke ji ba haka ne ba.
Iya kauce ma Iya kauce ma bugu ne ko kuma a'a wani
Ya iya kauce ma duka, sannan kuma ga kari ni da shi. Duk wanda yake kallon dan bayan a kullun a yanzu, ba wai inda aka fito ba, saboda dama abin da ake so idan kana da waɗannan kurakuran ka riƙa zuwa kana gyarawa, ba ka je ka ce a'a wani na rataya a cire rataya cikin dambe ba, a'a.
gyara.
Ga yadda wani ke yi yana samun sa'a ta, bari ni kuma ya zan yi in yi avoiding din wancan abin, in gyara wancan kuskuren, ga yadda zan yi ni kuma in hana shi ya rinka yin kaza. A yi kullum damben su na farko da Garkuwar Cindo, kar ka manta na zo nan sai da na cika baki. Da za a yi na biyu, mi ka ji na ce ma na ba Garkuwar Cindo 40, na ba a yi kullum 60. Haka ke ta mamaki.
Gaskiya ne.
Sarki ne fa, sarki ne. Ce ai damben da suka yi na farko da tsoron garkuwa yake, saboda ya san garkuwa hadari ne. Amma tun da ya ga ya fita wancan na biyu, yanzu an zo sai an bige garkuwa.
To ya hake hasashen na gobe? Eh, na jibi.
Na jibi. To gaskiya mafi yawa na hedi, gaskiya na hi dubin shi a matsayin duro. Ka san me yasa? Idan aka zo kuma ku Allah ya sa mana raya zuwa jibi, idan aka zo kare kowa ya ga yadda suka yi dambe nan garin ko Garkuwar Cindo canza dambe zai.
Kana ganin zai canza?
Zai ma canza, zai canza dambe.
Ranar 20, Asabar 20 ga watan.
Ni ina so ya magana ɗaya cikin sakan 30.
Shamsu.
Aminu, akwai abin da nake ta gani wanda dai tabbas shi wannan sai kun ga magana ko da tare da zuƙa ne ko wani. Akwai yan dambe guda huɗu wanda aka jero, wanda aka ce idan ka bige su za ka ci kuɗi a Kano ko? Sai ake tunanin cewa wanda a mataki na farko Junior, a yi kullum, Alasan kai final da Autan Mamman ko. Wallahi ina so mutane su sani duk cikin wayannan da aka sa a yanzu zaka ji ma abin da kawai ake sawa ya za a yi a bige Autan Mamman da Alasan. Wallahi duk Junior ya yi su haɗari. Iskan da ke hurawa yanzu mutane su san da wannan.
Ya hisu matsala.
Wallahi ya hi su matsala. Junior Ramadan ya hi su matsala wa'annan da duk ake ta iwon nan. Sannan a yi kullun ɗin nan da kake gani wanda ke wallahi ba ƙaramin matsala ce da a yi kullun ba still. Su biyu ne aka dawo da sunan farko farko ake ganin sun fi sauƙi, wallahi sun yi matsala.
Ran 20 ga watan da muke ciki, ana magana ranar Asabar ta sama kenan. Idan Allah ya kai mu za a buga gasar wato mota ta mai girma gwamnan jihar Sokoto Alhaji Ahmad Aliyu FCNA tsakanin Shagon Kosilaye daga karamar hukumar mulkin Wamako da kuma Alasan garkuwar Bahagon 'yan sanda daga karamar hukumar mulkin Gwaranyo. Idan Allah ya kai mu kuma ranar 19 ga wata za a yi tsakanin Jiniyo Ramadan daga karamar hukumar mulkin wato Bodinga da kuma Sha'aban Baran Isa Kasa daga karamar hukumar mulkin Raba. A gobe idan Allah ya kai mu za mu yi nazari, za mu yi sharhi akan wannan wasa da kuma irin gudunmuwar da ake ganin Shagon Dan Ashibi zai iya basuwa a nan jihar Sokoto.
Yau kuma damben da za a yi shine na farko din kamar yadda muka yi bayani tsakanin shi Ali Kanan Bello Takwasara.
da Dogo Mai Takwasara. Sai ku shigo da wuri don kada a tare wurare.
Wuri baka kalla da kyau ba.
Ya kamata saboda mutanen Sokoto suna son Mai Takwasara, suna son Ali, kuma suna son wasassu.
Sosai.
Kuma insha Allah za mu duba shin gobe shin shi Musa da Dogon Kyallu wannan damben zai kasance, sai mun tattauna da mai gidan dambe mu ji tsaikon da a me kawo tsaiko ba a yi shi wannan dambe ba.
Ni na godiya.
A madadin duk
Allah ya ce mana mana subscribing. Kuma duk wayanda ke kira na suna ban shawara ka ci gaba da hankuri da mutane, ina godiya.
Wallahi ga Matasan Dambe TV ba ku yi min subscribing. Wallahi ga Matasan Dambe ni dai ba ku yi min. Suna nan yadda ni san su.
Ko yau ni ai ko ni yau ko yau ni insha Allah tsakanin Kanawa da nan Katsinawa da sauransu
ku shiga Matasan Dambe ku yi min subscribing. Don girman Allah ku shiga ku yi min subscribing. Akwai wallahi program masu kyau. Pejin mu na Facebook yana na Alamin Sokoto TV. Tsohin dambe muke ta kawo muku. Su Jafaru, su Isa Kasa, su kowa, duk wanda baka taba ganin dambe ne ba kana matashi ka je pejin Na ma dora yau damben da shi Sufiyan ne wa Dan Tagaye yau da gobe.
nan da na Dutsen Mari.
Shina nan yanzu haka na dora. Ku je ku kalla, amma ku shiga Matasan Dambe ku yi mana subscribe.
Yawwa, amma in kuka hito daga Shamsu Shagon Ni gaba, in kun gama can sai ku dan gitto ta nan ɗin.
Babu komi. Tunda shi kaga yan gurma da sun kasa shi ritaya dole shi rinka adawa da su Dan Tagaye.
Ai to ka ga mutum nan guda dan gurma da ya taba cewa bige ni mana. Babu.
Shi Shagon Altine ba shi ya sa
A yau don kaɗai ka bigi mutum ga kai, shi ya yi cike shi mutum ya
To a madadin wato duk waɗanda suka taimaka wannan shirin ya zo gare ku da kuma tashoshin da suke yaɗa muku wannan shiri, ni Alamin Sakkwato nake cewa ku huta lafiya.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah.